Kyankyaso ko nanar masai. Kyankyaso wani nau'in ƙwaro ne da ke cikin jerin dabbobi. Ana iya samun shi a ko'ina a faɗin duniya, kuma yana da launuka kala daban-daban da yawansu ya kai kimanin 3,500. Kyankyaso yana iya ɗaukan shekaru 3.5 yana rayuwa a inda yake. Kyankyaso yana ɗaukar tsawon makonni 2 ko fiye da haka ba tare da ya ci ko ya sha ba. Waɗanda suka fi shahara su ne: American cockroach, su ne manya baƙaƙe, sai German cockroach, shi kuma ƙarami ne mai launin ruwan ƙasa wanda aka fi sani da yaro ba ƙashi ko 'yan matan Kaduna. Oriental cockroach, matsakaita kuma masu launin ruwan ƙasa mai duhu wanda aka fi sani da nanan masai. Kyankyaso ɗaya ne daga cikin ƙwari da ka iya haifar da cututtuka ga ɗan adam da ta wuce tunani. Kyankyaso ka iya sanadiyyar rayuwar ɗan adam, don haka ka kashe kyankyaso kafin ya kashe ka. Akwai alaƙar da ke tsakanin ɗan adam da kyankyaso. Alaƙar tana ƙulluwa ne a lokacin da kyankyaso ya samu gurbin zama a gidajenmu. Hakan zai ba shi damar mayar da komai da ɗan adam ke amfani da shi a matsayin muhallinsa ko abincinsa. Kyankyaso ba wai zai kunyata mutum ba ne kawai, kyankyaso yana iya zama silar haifarwa da iyalanmu cututtuka kai tsaye. Illolin da kyankyaso ka iya haifarwa ga lafiyarmu. Kyankyaso a karan kansa ba shi da wata illa ko cuta a jikinsa, amma yana zama silar yaɗa miliyoyin cututtuka waɗanda suka haɗa da zawayi da kuma gurɓacewar abinci. Wuraren da kyankyaso ke ɓuya a gidajenmu su kai ga sun haifar ga cuta. Kyankyaso yana son zama a kicin da wajen da ake ajiyar abinci domin su ci abinci su rayu, da kuma irin su bayan firij, ƙarƙashin net ko tsoffin jaridu da takardun da aka ajiye su a wajen da ba a amfani da su. Ana iya samun kyankyaso a cikin cupboard ko ƙarshen sink da kuma wajen na'urar ɗumama ruwa. Kaɗan daga cikin illoli ko cututtukan da kyankyaso yake haifarwa al'umma sun haɗa da: Na ɗaya, gurɓata abinci. Kyankyaso yana rayuwa yana cin duk abincin da muke ci don ya rayu. Bayan haka yana cin duk wasu tsirrai da suka lalace ko halittun da suka mace. Yayin da kyankyaso ke yawo da dare domin cin abinci, yana kuma shiga duk abincinmu da ba mu rufe ba, ya gurɓata su da ƙwayar cutar da ya ɗauko a wani wajen. Na biyu, yaɗa ƙwayar bacteria ta hanyar zuba yawunsa a cikin abincinmu, inda yawun yake zuba ƙwayar germs wanda ke rikiɗewa su zama cututtuka irin su urinary tract infection, wato cututtukan mafitsara, digestive problem, wato matsalar sarrafa abinci, da kuma sepsis. Na uku, cizo ko yaƙushi. Kyankyaso yana iya cizon mutum duk da ba a fiye samun hakan sosai ba, amma yakan ji wa mutum ciwo ta hanyar cizo idan ya samu dama. Na huɗu, shiga cikin jiki. Kyankyaso ba wai iya gidanka ba, ƙananun kyankyasai suna iya shiga wasu sassan jikin ɗan adam kamar kunne, hanci da wasu ɓangarori, musamman idan mutum yana bacci. Na biyar, guba. Kyankyaso yakan sanya guba a cikin abinci, sannan kuma yana haifar da cutar zazzaɓin typhoid. Na shida, borin jini. Yawun kyankyaso yakan sa cututtukan fata da zai iya kai ga mutum ya kamu da irin su borin jini, ƙuraje da dai sauransu. Na bakwai, cutar asma. Kyankyaso na ɗaya daga cikin manyan abubuwan da ke tada cutar asma. Haka kuma mutanen da ba su da asma za su iya kamuwa da cutar asma duk a sakamakon ɓullar kyankyaso a muhallinmu. Hanyoyin da za a bi don korar kyankyaso da kuma illolinsa sun haɗa da: aƙalla duk sati a tsaftace ko'ina da ko'ina na gida ta hanyar share da kwashe duk wasu komatsai da ka iya zama maɓuyar kyankyasai. Haka kuma a tabbatar da duk inda ake wanke-wanke da wajen da ake girka abinci an tsaftace su sosai kafin a kwanta bacci. A tabbatar an fitar da duk sharar da aka zuba a kwandon zuba shara a kulli yaumi. A rufe duk wani abinci da ba za a yi amfani da shi ba a kowane lokaci, kuma a dinga goge firij da ko'ina aƙalla a sati sau ɗaya. A guji ajiye tsoffin littattafai da jaridu barkatai wanda ba za a yi amfani da su ba. Kada mu manta mu kashe kyankyaso kafin ya kashe mu.
Sayyiba Adam Shaibu, Waraka Media Concept Development Hub.